Alƙur'anin nan in za mu riƙe, ai ba magana neman wani abokin hira ko magana ka je majalisa ka zanna ka ta labari, ai ba ta so ba. Ga Alƙur'ani ne, wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Mai alkhairin abokin labarin da ba a gajiya da labarin sai dai ba san ma'ana ta ba, shi ne ni Alƙur'ani. In Allah ya muwafaqa sai ka isko duk inda ke Alƙur'ani da tilawa. Wata rana wani Kaduna na je da wani a wani majalisi, ana shan shayi, sai na ga wani gehe ya yi haka, ko da sai na ga Qur'ani ne gaba ne yana tilawa. Sai muke tambayar da su ce ai shi haka yake zaman ɗaya gidan abba ne, amma dai sai kuma gehe ta tilawa ce. Sai na ce to amma muku wayo ko? Sai ce to da ɗaɗe mala Allah ya samu dace. A kasa ya musu wayo. Ai malam kuna zanne kuna labari, wani ya koma gehe shi na tilawa, ai ya maka wayo. Ya mami wani ya taɓa tambaya, tambaya ban tausayi malam, tambaya ta ban tausayi. Ya ce malam, matata Allah ya mata muwafaqa duk wata sai ta sauka alƙur'ani guda, amma malam ni ban kai sabbi sabar bakar Allah ba, ko malam ba taɓa yin gori ba, amma dai abu na damuna. Ya ce ya tambayi malami, ya ce rutar sauka shi ya zana ya ƙulwar lahu a iya da tarin da iya shi ma ya sauka. Ya ce malam ban gamsu ba. Ya ce kuma makaranta. Ya ce malam ina da na koma ina ta kara, amma a yanzu kamin in sauka sauka nawa ta yi. Da ta haka Allah ka falala ta yi. Sai ya zaɓi wasu bayi ba su falala ta yi ta samun lada. Sai to albishirin ka ai kaka ci da ita, ya ce ba ya ce ka sha da ita, to ai kai maka lada duk harafi ya kamata lada sai maka lada 10. Ya to ya samu ƙarin da bai samu can wancan malami. Na ce to in ta zanna tana yi, kai ma zanna kuma dai ka ɗauko sabbi suna maka abin nan bakin ikira da ka iya zuwa nasu ka kai. In ta awa guda tana yi, kai ma awa guda kana maimaitawa. Ina ko ta har yanzu haka yake. Ai malam in kai yadda aka yi kai ka ta Qur'ani an shammace ka. Qur'anin ga Allah ta'ala wallahi ba abin da kai Qur'ani jama'a daɗi daɗi. Ko dai ka ɗauka ka runguma ko na taɓa zuwa wani masallaci na isko suna karatu Qur'ani amma na 49 haka yake Qur'ani, haka yake kira Qur'ani haka upside down. Alama ne sai na tsaya na ce mashi malam Qur'ani ba daidai ba ne. Sai ce wa subhanallah, sai ya sai to malam amma dai baka ta Qur'ani. To wallahi malam kowa da Qur'ani shi na ta rayuwar ɗauko ne. Na ce kuma makaranta, koma makaranta. Wallahi wasu musulmin da yawa ake ma yadda za a yi Qur'ani ba su iya ba. Ba ka mamaki ran jama'a in ka ba Qur'ani ya sai ga ya shaka ko mutum gani ba. Yanzu da ka ba Qur'ani makin ya ajiye sai ajiye haka, me ke gwada maka? Bai hulɗa da Qur'ani. Da kai wa wallahi ni dai ina ba kan shawara, in kuɗi za ka biya ko ka ta Qur'ani wallahi ka biya. Duk alkhairi da ke nema shine na ciyar Qur'ani. Duk abin da za ka nema a rayuwa in ka riƙa tilawar Qur'ani kana karantawa kana bitawa to sai Allah ya baka shi. So ko ba kai hadda ba, koyi tilawat. Ka a ce na sai hadda ko to a koyi tilawat. Amma dai kana mata shi hadda, duk kana mata shi baka hadda wallahi an kwaye ka yi hadda. Allah ta ba samu dace. Don haka qul inni ala bayyinatin min rabbi, ni ina kan shari'a ta Ubangiji na, wa kadzabtum bi, sai da ku kun karyata wannan shari'ar da Allah ta wannan wahayin da Allah ya sauka mini. Allah ya ce ma indi ma tasta'inu bi, wa ce abin da ke gaugawa a saukan muku na bala'i ba waje na yake ba. In al-hukmu illa lillah, Ai hukunci shi na wajen Allah subhanahu wataala. In ya ga dama ya maku azaba, in ya ga dama ya ƙyale ku talala. Ya qusul haq, Allah shi na ba mu labari da gaskiya. Huwa khairul fasilin, kuma shi ne mai alkhairi mai wato inganci da alkhairin ba da labari. Ko ka gaya musu, ya Annabi Muhammad, law anna indi ma tasta'jilu bihi, da a ce abin da yake roƙo na bala'i waje na yake, inji Annabi Muhammad, la qudiya al-amru bayni wa bainakum, ai da al'amari ya ƙare, inji Annabi Muhammad. Sun kai shi roƙo kenan ko? Ku yi tausayi na Annabi Muhammad. Yace ku sani abin da ke roƙo na bala'i da azaba inda waje na yake, la qudiya al-amru bayni wa bainakum, to da yanzu an yanke al'amari, da na ce sauka. Ku gane bambancin gaskiya da ƙarya. Wallahu alam bil zalimin, Allah shi ne mai sani ga azzalimai. Malama ta ce wannan ayar tana cikin wato tana nuna irin wato sun kai mai tsayar da aminci Allah bango ne. Ku diba tausayi na Annabi Muhammad, ku diba sanda da Ɗa'ifa, ya hijira daga Maka zuwa ina? Ɗa'ifa, wajen ‘yan uwan innatai. Saboda malama sun ce mahi yawa ‘yan uwa na wajen uwa sun yi tausayi. Da haka ne ko ba haka ba ne? A kuna faɗi ko haka malaman tarihi suka ce. Sun ce da ɗan uwanka na wajen uba zai azama fileja, ya ɗan uwa na wajen uwa azama fileja haka. Ina ji ko ba ka ne ko bisa ba ta haka ne a akwai fileja. To ya ce wajen yan uwan shi na wajen uwa a Ɗa'ifa sun ba shi mafaka. To amma duk da haka wasu maƙiya Allah daga Makka suka aka cewa lalle lalle a hito da manzon Allah. To mun ga irin wahalar da ya sha wajen hitowa da shi, wajen ya bawo Ɗa'ifa, an tsehe shi, an wasu a ture, ai musu menene. Ƙarshe dai har sai da mala'ika ya zo, mala'ika Jibril ya mai sallama, ya ce ina maka albishir, tare da ni akwai mala'ikan dutse, akwai na iska, akwai na ruwa, akwai na guguwa ma, wanda ya so a yi masu a gama da su. Sai ce Allahumma da qawmi fa innahum, Allah al'umma ta ashe da su ba su gane ni manzon Allah ba, kuma su gane daɗin addinin ba. To amma da suka ƙware shi sai gaya musu wannan magana, suka ce kowane annabi sukan kai level ɗin da za su riƙa iya wannan sa'insa. Annabi Musa da Fir'auna ai haka nan ko? Wa inni la azunnuka ya Musa masbura, ya ce wa inni la azunnuka ya Fir'auna masbura. Ai ya rama ko? Aka ce al'ada ce ta wato annabawan Allah ba a cika jin magana mai zai kansu ba. Don ka'ida shine faqula lahu qawlan layyinan ko haka da Annabi Ibrahim da Namrud ai haka nan ko? Da haka maza ce da abin da nake kuke kira cewa Allah ya kawo bala'in inda hannuna yake laqudiya al'amru. To amma shi na hannun alhalim, Allah alhalim mai haƙuri. Ka je cikin dare ka yi sabon Allah, da rana kuma sai Allah ya baka arziki saboda alhalim ne. Ka je ka ɓoye ga sabon Allah, Allah ya ce kuma gashi. Ko wannan shine alhalim. Allah ta'ala ka samu dace, sai Allah ya ce
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو.
Na'am.
ويعلم ما في البر والبحر.
Na'am.
وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة
Gaibi, mabuɗai na sanin abin da ya faku suna wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Malama sun saɓani menene mafatihul ghaib. A bisa hadisi ne Imam Bukhari to shine ayatan da Allah ta'ala ke faɗa wa indahu ilmu madha inna Allah indahu ilmu sa'ati wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin. Sunu guda biyar sunu mafatihul ghaib. Allah ce inna Allah indahu ilmu sa'a, Allah shi kaɗai adda ilimin tashar kiyama. Duk duniya babu da sai za tashar kiyama. Ko kuɗi da mala'ika zo yana tafi mai tsaya da amincin Allah, sai ce mashi ni mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Ai kai ka san da wani da ba tashin kiyama ba ko mutuwa an da aka ka sai da zaka mutuwa ko matsala ko ba matsala. Na shaka wata nukta fiqhiyya nan ne, mutumin da kiba ta yi ma yawa ya ta neman magani bai samu, sai ya samu hakimi, wani ne hakimi ya ce shi ne ba shi magani. Ya zo sun gana sun gane, to ka ba da nan zuwa gobe ka dawo. Allah ka muna hikima. Ko da ya dawo sai ta to da zan baka maganin kiban nan, amma ko na baka wani umarni don sa sati 2 ka mutu. Ko ya ce ƙwarai ko na baka tunda mutuwa za ka ai dama don ka rayu ne, kuma ko na baka mutuwa za ka yi, don haka ka bari ba masu sauran kwana. Shikenan mutum ya da gida hankali ya sauran sati 2 ya mutu. Ko da kwana da ya yi ya yi suru-suru ya rani ƙiba ta yi ta zube. Ran da sati 2 ta cika sai gashi ya zo gidan mutumin ya sallamo, ya ce dama kasan gida ce yi tambaya ne tun kawo ka ce zuwa ni zana ka. Hankali ya ƙari. Don haka lokacin da ya ce zai mutu sai bai mutu ba. An taru ana ce mutuwa ta yi, sai ce jama'a maganin ruwa da ka nema, ka ce maganin ƙiba ce ta yi ko ta yi to a gane jingata. Ai ta yi ko ya ce kuɗin ko bai ce ba. Kaga babu wanda ya san, kaga in ka san za ka mutu gobe akwai matsala ko babu? To amma sai Allah ya kore mutuwa, ba wanda sai zai mutu. Wanda zai kama hanya ne zai je kasuwa, inda ya san ita kasuwa mutuwa da zai tahi. Wanda zai ta ofis, wani ma wurin bala'i zai tahiya. An taɓa wata tambaya cikin dare, wallahi ina jin cikin dare kasa bacci ne, tunanin tambaya kawai nake. Ya ce ɗan uwana ya mutu kan hanya ya haɗari, amma malam ka ji bala'in da ya ke yi. Ya ce ni ya haɗa ni kuma hana shi, ya ce sai ya ce kuma zuwa ya mutu malam. Shi ana mai sallah, an ɗauko ba hawa a jana'iza ba, an ce ya sa da jana'iza ce. Na ce i ka bari wa inda musulmi musulmi sallah, amma kai kar ka tafi. Ko? Saboda ai ba kowa sai ya je wannan abu ko? Ba wanda sai ya je wannan abu. Yan uwa ne ba sani ba, ɗaya ba sani ba. Idan ya bayyana, ya bayyana ni. Ba ku bayyana bala'i. Sai na ce mashi, kai da ka sani kaka kai sallat, kai dubara. Amma ka bari sauran da sani wajen su mai sallat. Cikin dare sai ta mamaki. Mutum zai hau mota ta yi da Allah ya bashi da kuɗi, Allah ya bashi kuɗi ya sai mota kuma ta kulla bala'i. Kuma suna nan da yawa. Shi yasa in dai ba alkhairi za kulla ba, to wala kulla sharri. Man dalla ala alkhairi ka fa'ili, man dalla ala sharri ka fa'ili. Shi Allah ta'ala san dace. Don haka Allah ya maka ne sanin gaibu. Alƙiyama babu wanda ya san gaza zo, amma Allah ya ce muna la ta'tikum illa baghtatan, kai tsaye za su zo. Allah ya ce wa rasulul ghaitha, Allah shi da ikon sanin saukar da ruwa. Hadarin nan da ya gabas, ruwan da za a yi ƙwaya nawa ne, ɗigo nawa ne, duk masu fokasa suna gane wannan.
Sai ana hasashen za a yi ruwa, mamakon ruwa za a ambaliya wuri kaza, hasashe ko? To amma dole ne a yi. To in ma an yi ruwan da suka sauka ƙwaya nawa ne? Akwai wanda sani na tsira za su tas ina za su kai, ya san da wannan. Allah ce wa ya'lamu ma fil arham. Allah shi yasa abin da a cikin cikin mahaifa. Iyakacin likita ce an gane tana da ciki, ɗa namiji ne. To amma ɗan da mai arziki ne ko talaka ya sani, mai imani ne kuma imani ya sani, gwamna ne ko talaka ne ya sani, ya san kwanan da yi a duniya? Bai san wannan ba. Ko ran haihuwa ma sai da ce mi expected day of delivery ko EDD, ana tsammanin zai ta haihu rana kaza, amma plus 2 weeks ko minus 2 weeks. Don mi alhaƙiƙa ne yana gaba. Allah ce matar nafsu ma za ta su gadan, babu wanda ya san abin da zai yi gobe, babu abin, babu rayu ta san gobe za ta yi. Iyakaci dan boko ya ɗauko diary a cikin dare, gobe kaza kaza, gobe kaza kaza, gobe kaza kaza ko wanda kuma ban har yanzu na nika mai da ya muka ya ce al'ada ta yi da schedule ya kai a yi, ya ce to schedule ɗin nan in ba shi ya ɗan sauka ce in na shi kawai za ta lalata schedule ɗin, amma in ba shi ba ko ɗan uwan shi zuwa sai to sai dai ka jira sai na gama abin da nake sannan ya zo a kan ɗinka. Ya ce ma daga nan na yi schedule, Allah gwada mashi aya ko guda bai tabbata ba, ko guda bai tabbata ba. Ya ce kuma sai ga mashi ya bi gyartai, sai ce kaiwa da awazi ne Allah ka maka ba. Don haka iyakaci ka ce gobe kaza za kai, to amma gobe a hakikanin kaza da nawa ne na Allah. Sannan wata da nafsu bi ayi ardin tamut, babu wanda sai na za ta mutuwa, babu wanda sai na zai mutu. Iyakacin bawa ya yi tare da mutuwa, amma ina zai mutu bai sani ba. In mutuwar ta zo tana can za a yi ta, can za a yi ta, in Allah ce ba can bane sai ga dalili ya zo. Ko dalili ya zo ɗauko mutuwa ce ai wuri kaza. Wani bai da ya musu sai mutane ce in ba su kai sai asibitin ma da ba ma da maganar ne bai yafe musu ba. Kadiba musu ga FMC, ga specialist, ga Alhilal, mai asibitota ga sunan musu ko, amma ce in ba su tashi asibitin ma da ba bai yafe ba. Suka ɗauki suka tashi wata wannan likitan ma da an je awa 2 sai ya rasu. Don mi? Can ƙasa take, can ne mutu za ta ɗauka ta. Ku gane jama'a? To wannan su ne fatar gaibi jama'a ko shi ne wani mai rinjaye. Wa indahu mafatul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Allah ce wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Allah sa abin da a cikin ruwa da abin da a cikin tudu. Duk halittun da a cikin ruwa Allah ya san su, kuma shi ke ba su mai abinci. Allah ce ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Babu wani kunnen icce zai faɗi face Allah ya san shi. Iyakacin gidan ka shika beli ko? Amma ka ce yanzu idan iccen beli na faɗo gidan ka sani? Ba ka sani ba. Allah ce wala habbatin fi zulumatil ardi. Haka nan babu ta ƙwaya a cikin duhun ƙasa face Allah ya san da ita. Allah ce wala ratabin. Haka nan babu wani icce busasshe, wala yabisin, babun nan mai ɗanye ko busasshe, illa fi kitabin mubin, face na cikin littafi wato bayyananne, Allauhul Mahfuz. Duk abin da haka gani Allah ya san da abu ne. In ka ce ka kabbawa da arziki, to ita kwakwar kwasa da a cikin ƙasa ba ta arziki. Ko ba shi ba ne? Iyakacinka ka yi ɗan ɗanka ka ba shi abinci, to amma ka san da girma sai ga yawo suna girma ko? Shi yasa sai ce to ni wani ni ne haihe ka, ni tarbiyyar ka, amma ba ka ce ni ne girman da kai ba. Aikin wani wannan? Aikin Allah. Da ke musulmi, Mi wannan ayi gwada mana shine wa'annan ayyukan da Allah ya faɗa, mu gane girman Ubangiji ta'ala, sai mu koma gawa ga Allah subhanahu ta'ala. Yanzu wannan mafatihul gaibi ka kalle su da kyau, sai gane Allah subhanahu ta'ala shi ne wanda ya cancanta a bauta mishi. In ka kalli abin da a cikin ruwa da abin da cikin sammai da ƙasai, duka waye shi ne. Walillahi ma fi samawati wa ma fi ardi wa ila Allah turja'ul umur. Duk abin da cikin sammai da ƙasai nawa ne? Na Allah ne, mulkan wa khalqan wa abidan. Halittar tashi ce, mallakar tashi ce, ko bauta ma shi cancanta a bauta mashi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Babu wani abu da ka sani bayan ƙasa face shi na wa Allah tasbihi, sai dai kai ba gane tasbihi, mu ne babu ganewa. Da kai wa musulmi, Allah ta'ala ya girmama, ya ɗaukaka, shi ya cancanta a bauta mashi, shi ya cancanta a kuma zuwa gare shi. Ina jin da kamata mu tsaya ko saboda lokaci. Abin da wani Allah ta'ala shi ba mu lada, inda ne kuskure Allah ta'ala shi yaye muna. Allah ta'ala kai muna falala da jinƙai. Wayannan kwanuka Allah ya sa mu cikin bayan da za ka yanta. Allah ka ba mu ikon tsayuwa da ibada yadda ake so. Muna addu'a shi ba mu dama cewa mu yi bauta irin bautan masu bankwana. Sannan muna ƙara tuni da roƙon addu'a zuwa ga malaminmu Ashar Siraj Muhammad Rabi'a. Allah ta'ala ya ƙara ayyukan da ya na alkhairi, Allah ta'ala shi karɓa mashi, kurakuran da ya Allah ta'ala shi yahe mashi. Lalle tabbas mu ahli sunna mun yi rashi, uba ne babba a sunna, shi na da manaƙib da yawa waɗanda har yanzu in ka tuna su za a ga lalle mun yi rashi. Allah ta'ala ya ji shi da rahama, Allah ya karɓi ayyukan shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka gafarta mana laifukanmu, Allah ka yarda da mu, Allah ka ɗaukaka darajojinmu, Allah ka biya bukatunmu, Allah ka ba mu lahiya a jikinmu, Allah ka ba mu lahiya a cikin jikunkunanmu, Allah ka zaunar da mu lafiya a cikin ƙasarmu da jiharmu da unguwanninmu. Ya Allah, ka tsare mu a hanyoyinmu, ka tsare mu a gidajenmu, ka tsare mu a wurin neman abincinmu. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم عليك بحوائجنا وأنت على قضائها لقدير، وذلك عليك يسير، ولا يعجزك شيء في الأرض ولا في السماء، إنك ولي ذلك والقادر عليه. اللهم عليك بالمعتدين الذين يهاجمون على الإسلام والمسلمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم دمرهم كل تدمير ومزقهم كل ممزق. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم عليك بهم. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم جمد الدم في عروقهم. اللهم عليك بهم. اللهم خذهم أخذ القرى وهي ظالمة، إن أخذه أليم شديد. اللهم شدد الحرب بينهم برحمتك يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم عليك بدول الكافرين. اللهم اجعل دول الكافرين غنيمة للمسلمين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر. اللهم اجعلنا ممن يتقبل أعمالهم ودعواتهم وصلواتهم في هذا الشهر المبارك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وركوعنا وسجودنا وتهجدنا وأعمالنا وصدقاتنا برحمتك يا رب العالمين، يا أمان الخائفين، يا غياث المستغيثين، يا من لا تنام عينه. اللهم عليك بحوائجنا، اللهم عليك بحوائجنا، اللهم عليك بحوائجنا. اللهم ارزقنا الشهادة من عندك يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الشهادة يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الشهادة يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.